Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin wannan littafi mai suna Bariki Alalen Gero.
Wanda yau muke cikin kashi na 7, kuma muna mai haƙurƙurtar da ku masu sauraro kan samun matsala da aka yi akan karanto muku littafin da muka yi missing page, wato muka samu rashin wasu pages a littafin. Hakan yasa sai da komai ya settling yanzu muka dawo ɗora muku. Amma wanda bai danna subscribing ba cikin wannan karatu da muke da yake jin mu, muna roƙo da ya je taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, a danna subscribing domin sake kasancewa a gaba tare da mu da ku. Muna godiya masu sauraro, gaje zuwa. In ba ku manta ba, wanda bayan mun tsaya ne a inda Farha ta shigo gidan Jamil take tsaye a gaban hoto, wato hoto na ango da amarya, hoton Jamil da amaryarsa wanda yake kafa a cikin falon. Ta tsaya tana cikin mamaki na dama da gaske ne yanda ake gaya mata Jamil ya aure, gashi ta tabbata da kwatance dai ta nemi wannan gida na Jamil. Wanda tana fitowa daga gidan yare zantuka suka cika mata kunne. Babu jimawa kuma ta garzayo ta ganewa idanunta. A nan muka tsaya kuma yanzu za mu ɗora. Farha tana nan tsaye a falon a gaban hoton Jamil da amaryarsa wanda suka yi matuƙar kyau. Amma ne hoton ne jikin bangon gabas take kallon ƙofa, duk wanda zai shigo kenan sai ya gan shi a dole. Hankalinta ya tafi akan matar da ta ganta kyakkyawa da ita kamar Balarabiya, wacce ita kanta ta gigita da kyan yarinyar, duk da hoto kamar za ta girme wa Jamil ɗin. To su kuma suke nema a gun Jamil da har suka bashi ita don haɗuwarta ta bige da auren ɗan shaye-shaye kuma mara arziki da arzikin ubanta? Wata zuciya ta ce mata, kar fa ki manta an ce na kashashiya ce. To kenan rasa miji ta ya ka bashi ita? Shi kuma saboda son zuciya da son duniya ya yarda ya aure ta, ya manta da soyayyar ta da riƙon amana. Lallai dole ta ɗau matakin da kowa zai firgita da ita yau, dan yau sai ta ƙona gidan, sai yayi nadamar cin amana nan tata da yi. Haka zalika in ta gama da shi ta jiyo kan Alhaji tunda ya mata haka. Motsi ta ji a bayanta, tana waiga ta ga Jamil ne ya tsaye hannunsa a cikin aljihun wandonsa, sanye yake da farar t-shirt da kuma bulun wandon jeans, kansa ɗauke da hular fika, fuskarsa na ɗauke da murmushi yana kallon ta. A fusace ta juya tana masa mugun kallo. Tana shirin magana yayi saurin nufar inda take yana faɗin, "Barka da dawowa cikin duniyar shakar yanci, my love." Farha ta daka masa tsawa, "Dakata, macuci, mayaudari, maci amana. Allah ya isa abin da ka min. Ko me na zama ko kuma na shiga ta dalilin ka ne, na sani ka sani, wato a maimakon ka yi kai da kai na fitowa ta ko in dawo in ga kana cikin wani hali na takura akan jarabtar da Allah ya min, sai na dawo na kana cikin kwanciyar hankali har da yin auren ka saboda kai maha'inci ne. Wallahi yau sai mun mutu gaba ɗaya ko in kashe amarya taka." Rufe mata baki ta hanyar kai bakinsa gun nata bakin yana girgiza kai. "Komai ne nema da ke ne Farha. Wallahi saboda na samu abin da zan zauna da ke cikin rufin asiri yasa na aminta da hankaɗa shi tana huci. Amarya ta gurguro ne akan keken guragu ta taho, ta ji ango ya faɗa kanta. Nan ta baya ya tafi, ita kuma fitowar ta daga bedroom kenan. Amma ta ji hayaniya yasa ta fito dan ganin me ke faruwa. Sai jin mijinta ta kanta ya faɗo, sai ga jini a bakinta dan ta bugu da hannunsa sosai. Duka suka gigice, ita kuma Faraha ta fara kicin da ta ga ƙofar manne a falon. Ta hau zare ido tana neman makami. Aiko sai ta ta ɗauko wuƙa da ta gani a gun set ɗin cokula. Siririya karama mai kaifi ta zo fitowa ta hangi ashana a kusa da leta, aiko take ta zundumo su duka. Ta fito tana hargagi da nuna musu wukar tana faɗin sai ta kashe su. Ita dai amarya kuka kawai take yi tana faɗin, "Wayo Allah, abba na, ka zo ka cece ni." Kana ganin yanayin ta da take magana kaga irin shagwababben nan. Jamilu ya ƙoƙarin riƙe ta dan ya kwata, amma ya kasa dan Farha akwai ƙarfi. Sai dai Farha kwataccin masa ta nutsa masa wukar a wuya guri ya bule sai jini. Sai kan amarya ta shaƙe ta tana faɗin yau ko ita ko su. Kakari da tari amarya take ta sha shaƙa. Mai gadi ne ya ji ihu ya shigo ya kawo ɗauki. Kana ya kira Alhaji a waya, wato mahaifin Laila amarya. Hankalinsa ya tashi, aiko take ya kira 'yan sanda suka nufi gida. Jamil ko dama su maye jini ya ɗauke shi ba hayyaci a tare da shi. Har 'yan sanda suka iso, kuma suna zuwa suka bambare Farha a jikin Laila, suka ingiza ƙiyar ta zuwa station. To fa tun daga nan Farha ta sake shiga tsaka mai wuya don zama gidan kaso ne da sabo fil da 'yan sanda da suka gama binciken su na wuni ɗaya take suka ingiza ƙiyar ta zuwa prison. Kuma wannan karan ma ta fi shan wahala saboda da babban laifi ta shiga gidan, a matsayin an kama ta ne ta shiga yin kisan kai. Bare Jamil sai da aka yi ta gaske a kansa ya dawo hayyacinsa, ya zubta jini sosai har su maye. Alhaji sosai ya tsaya tsayin daka akan Jamil saboda ganin ya samu kansa, baya son ‘yarsa mafi soyuwa gare shi ta yi ta kaba. A cikin satin ya yankar musu visa ko ya ce su je Dubai su yi honeymoon ɗinsu. Ko kafin nan ‘yar Bello Ja'un ta fito a gidan yari, tam sai dai ta yi haukanta ita kaɗai. Amarya gurguwa kuwa ta tsorata sosai har mafarkin Fara ta ringa yi. A gefe guda fa Jamil yana gudanar da komai ne ba tare da nutsuwarsa ba, don ana gobe za su ɗaga ne. Lafin da ta samu zantawa da shi cikin tashin hankali ta ce da shi, "Yanzu Jamil, abin da ya faru kana jin daɗin sa?"
Hankalin ma a tashe yake saboda halin da Farha ta shiga, amma kai hankalinka a kwance yake, kana ta amarcinka, har ma na ji za ka bar ƙasar wai saboda jin daɗi ko? Wato ka manta da soyayya ko? Ka manta halin da Farha take shiga saboda ƙaunarka ko? Karfa ka manta akwai haƙi wallahi.
Ya ji ajiyar zuciya ce, Lubna, ki yi haƙuri.
Sannan in kin samu ganawa da Farha, ki ce ni na ce ta yi haƙuri, komai lokaci ne. Ina da ƙuduri na yin shirin nan saboda a bayan fage ina son in tara kuɗin da za mu ji daɗin mu a gaba ni da ita. Saboda Farha kalar jin daɗi ce, dole sai na samu kuɗi. Ita ce sillar haɗuwata da Alhaji saboda ita ta samo shi a yawonta, kuma har yanzu ban ce na fasa aurenta ba. Zan bar ƙasar, amma kafin na dawo zan saka a saki Farha. Yanzu akwai ma'anar yin shirin ne. Sam abin da kuma ta yi na zuwa da zumar kashe mu ba ta yi daidai ba. Amma ki ce mata Jamilu yana ƙaunarta, zan dawo gare ta. Lubna ta ji kamar ta caka masa wuƙa don takaicin kalamansa. Ta yi masa kallon banza ta ce, tur da soyayyar da ta yi da kai wallahi, dan babu riba, kuma Allah zai saka mata wallahi. Har ta juya za ta tafi sai ta dawo gare shi ta ce, ka saka a ranka, Farha za ta dawo, amma ba kai ne mijinta ba insha Allahu. Za ta auri mai son ta da zuciya ɗaya da yardar Allah. Ta juya a zafafa ta bar shi da cizon yatsa. Ita kuma tana tafe tana share hawaye, dan ita kaɗai ta san kuncin abin da take ji cikin ranta. Wannan duk abin da take gaya Farha ne ba ta ji. Gashi nan ta kai kanta inda ya zame mata masifa, ta saka iyayenta da su masoyanta a wani hali na tararrabi da fargaba. Dan ma yayanta bai dawo gari ba, tunda abin ya faru ba ta bacci mai daɗi. Ga bikinta da yake karatowa, za a yi aurenta babu babbar ƙawa, ai dole ta koka. Bayan sati ɗaya, Farha ta nutsu, ta kuma yi karatun ta nutsu a gidan kaso. Ta ji ta tsani kanta da soyayyar da ta yi a baya, nadama falaranta tana jin inda ta fito ba ita ba Jamil, kuma ta bar barikin dare. Dan shi ne sanadi, tunda a sanadin nan ta haɗu da alhajin nan. Alhajin kuma ya raba ta da Jamil, har ma ya sa ta a gane kaye. A ɗakin da take mata zalla ne, gashi sun fita gata, ba koyaushe take samun ita abin da za ta kai baki ba. Yau babu mai zuwa gunta, dan ta tabbatar yayanta har yanzu bai dawo ba. Dama in ya fita ƙasashen nan yakan yi nusau bai dawo ba. Matarsa kuma dama takan faɗa mata ba ta ji ne, ta san yanzu tana can da kuncin rai. Lubna ce ma ta zo mata ita da Aliyu, kuma ta san dole dai Lubna ta yi wa Aliyu, dan ba san dama tare ya su yake ba. Abinci kuwa sai dai in 'yan ɗakin sun ga dama su san mata, wanda ake rabawa baya isar su bai loma bibi ba ne. Shi ma kuma da dambe za ka samu, ta kuma Lubna in har za ta wahala gara ta haƙura. Ba wai dambe ne ba za ta iya ba, tana da ƙarfin da za ta yi, har a caskale ma ta cuci wanda ke son dambata da ita, sai dai duk abin da za ta samu a walce gara ta bar shi. Kowace a cikin ɗakin nan ba hali mai kyau, su biyar ne, ita ce ta shida. In ka ji labarin kowace ba za ka waiwaya ba don rashin kyau. Daga wacce ta saka miji poison abinci ya ci mutu don ta kwashi dukiya, sai wacce ta kashe miji saboda zai mata kishiya, sai wacce ta kashe kishiya da wacce ta kashe ɗan miji, da kuma wacce take bin yan fashi ko yin sata, ga sanan dai ta fara gurbi ne, komai suna sane suka aikata. Ɗakin shine mafi girman laifi na mata a gidan VIP. Ɗakin akwai duhu sosai, ga ko maganar arziki ta hira ba sa yi da Farha, wai saboda tana sabuwar zuwa, shi yasa duk take a takure. Nadama da dana sani ya shige ta, ko maƙiyinta ba za ta so ya zo wannan baƙin gun ba. Rayuwa ta koyarwa da Farha darasi mai yawa yawa kuwa. Barkin da ta riga a baya bai mata amfani ba, da a ce tana gida ne da samun kuɗi ba zai yanke mata ba. Sannan kuma abin za take samun dukkan bukatunta, babu abin da take nema take rasa shi sai soyayyar Jamil, wanda ita ma bata amfani ta da komai ba. Ta kalli rayuwar Lubna sosai, ta yi nazarin yadda ƙawar ta bata ɗauki rayuwa da tsauri ba. Ita ce ta janyo ta cikin barikin daren a dole dama, kuma bata yi nutsu a ciki ba ta daina. Dama tana yi ne saboda ba su da matallafi sai Allah, kawunsu baya tallafa musu. Saboda yadda ta daina ta tsarkake zuciyarta, sai gashi Allah ya shiga lamarinta har za ta yi aure. Ina ma ita ce Lubnar, gashi da ita ta nace wa ɗan shaye-shaye Jamil da kuma ruɗin duniya da son zuciya. Alhalin yayanta bai rage ta da komai ba. Ga nasiha ga abinci yana bata. Ita kuwa Lubna ta fi ta nutsuwa, dama ga wanda ta tsaya a kansa take son ta aura da ya fiye mata komai a rayuwa. Duk yadda take yana tare da ita, yana bauta mata, gashi bai butulce mata kamar yadda Jamil ya yi mata ba. Wanda baya a farkon tarayya Aliyu da Lubna, Farhan ta so ta raba su. Da ziga da komai akan ta rabu da Aliyu yana takura mata, amma Lubna ta ki. Tana nuna mata Annabi ya fi ko ita kam. To gashi ta fi ta cin ribar rayuwa. Idan ta tuno soyayyar da ta yi wa Jamil, daga kuma shine sanadin afkawa ta gidan kaso, takan tsine masa sau babu adadi. Dan kam in dai ta fito ta ci alwashin ba za ta bar shi ya zauna kalau da nakashasshiyar matar tashi ba. Sai dai sanadin da za ta zamo dawwamar bakin cikin su na rashin zaman lafiya ta hanyar sihiri ko don ta fanshi. Ta ji ina ma baya ta dawo, da ta zama ta Allah, Ta yi amfani da nasihar yayanta da matarsa wanda sun juya mata baya saboda halinta, sun ƙi zuwa inda take dan ta san ko bai dawo ba ya ji labari. Amma ya ƙi dawowa ne don ita, ya ƙi kuma cewa matarsa ta zo, ta san kawai hakan ne don ta gasu. Ta san yi hakan ne don yi mata hukuncinsa. A nata tunanin kenan, amma yayanta fa bai sani ba. Sai a cikin satin da ta yi kwana 10 a gidan yari, kana yi wa matarsa waya sanar ta kan cewar yana tafi zai dawo nan da kwana 2 don yana hanya daga Chad zuwa Najeriya. Ya so ma a ce sai ya je ya sauke kayan Nijar, amma ubangidansa ya ce su zarto gida kawai tunda sun daɗe. Ba shiri, Maryam ta bazama ta zo da 'yar siyayya da ta yi mata gidan yari don ta yi mata albishir dawowar yayan nata, don ta san ya dawo duk rintsi zai fidda ta daga wannan halin da take ciki, tunda hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Ta san dai zai yi faɗa da bambami, amma na lokaci kaɗan ne tunda baya da sama da Farha. Farha ta ji daɗi kuma ta yi murnar zuwan na gida da aka yi mata. Tana kuka take sanar da Maryam kan cewar ta yi nadama da komai na rayuwa, ciki har da tarayyarta da Jamil. Maryam ta ce, "Kin ga abin da nake gaya miki ko? Namiji ba ɗan goyo ba ne Farha. Ya kamata kuma ki hankalta in Allah ya sa kika fito. Ki nutsu kuma ki san Annabi ya fako. Ina sane na ki sanarwa yayanki saboda ya yi nisan kiwon da idan ya ɗauko hanya ya dawo komai zai iya faruwa da shi a hanyarsa, saboda yana da saka damuwa ransa. Ba kuma a san direba da damuwa in yana tuƙi, bare tuƙin nesa. Amma yanzu idan ya dawo zan sanar masa ta hanyar tsanaki ta yadda ba zai fushi da ke ba. Zai tsaya kuma tsayin daka ya ga kin fito, saboda kaddara ce da tsautsayi suka hau kanki, na sani." Fara ta gyaɗa kanta ta ce, "Har da shirin zuciya, kuma zan gyara, zan kuma daina komai insha Allah. Zan da kamar yadda kike so." Maryam ta ce, "Yaushe ne za a sake zaman shari'ar?" Farha ta ce, "Ƙarshen wata ne, ina ga yau saura kwana 5." Maryam ta ce, "Yayanki jibi zai iso, kin ga lokacin yana nan insha Allah. Na san zai tsaya tsayin daka kafin ya koma, sai ya ga kin fito kin yi firi. Saboda ko su suna ji da kuɗi, shi kuma yana ji da hanyoyin da yake da su. Dan abokansa akwai lauyoyi, sannan shi ma zai iya kashe ko nawa ne akan ki, karki damu. Allah ya shiga lamarinki." Cikin jin daɗi da ƙauna ta ce, "Amin, na gode sosai anti." Suka yi sallama ta tafi. A ranar da faɗa sosai aka sha wannan ɗaki dan wata ‘yar hauce ta haike wa Farha akan sai ta ƙwace abin da aka kawo mata sun raba. Farha ta ƙi bata, suka yi ta'ar tabu na faɗa har Farha ta yi nasarar kayanta ta yi mata duka. Ƙarshe wacan ce ta yi karaya a cinya tana ihu a ɗakin, babu wacce ta tare mata, sai da ma'aikatan suka zo don tsawatarwa. Daga ƙarshe sai suka kawo mata mai ɗori, ihun ta yi karaɗe kaf cikin gidan yaron. To fa tun daga wannan ranar suka dawo suna shakka Farha, suka kuma fara janta a jika, amma kuma ba don Allah ba, ana tsoron ki kura. A gefe guda kuma abin mamaki, kamar yadda Jamil ya ce mata yana da nashi ƙudurin akan amsar auren bayan ya mallaki ƙaton gida da mota yanzu ga aiki da Alhaji ya bashi. Ya ɗora shi MD a wani kamfaninsa. Sai Jamil ɗin ya juya musu ya musu bore akan in har Alhajin bai saka hannu an saki Farha ba, to aiko zai yi wa amaryar nan tashi saki ɗaya. Alhaji na iya yi mamakin yadda tashi guda Jamil ya koma, tabbas yana tunanin ko zuga shi ake yi, da a ce yarinyar Safara na gari ma sai ya ce ko asiri ta yi masa. Cikin tsuma da tashin hankali ya sake masa bakin aljihu yana ƙara masa barin kuɗi saboda ya riƙe masa ‘yarsa kawai. Da Jamilu ya ga hakan sai ya ce da Alhaji lallai in bai samu ya fito masa da Farha ba to shi kam zai shiga duniya fa. A nan Alhaji ya ce na fa ɗaya ba zai iya masa wannan alfarmar ba saboda Farha makashiya ce, ya san in ta fito ko ta takura ‘yarsa ko kuma ta kashe masa ya, tunda ta ƙuna ba tsoron hukunci take ba. A nan fa Jamil da ya ji hakan ya sake canza wani tsatsauran ƙudurin wanda ya san in ya aiwatar ba zai wa Alhaji ta daɗi ba. A can ɓangaren yayin Farha ma da ya dawo bai samu zama ba akan kes ɗin ƙanwar tasa, yana ta zariya shi da abokansa lauyoyi guda biyu suna shige da ficen yadda za su ga ta fito a cikin satin. Kuma cikin satin za a fara bikin Libna fa, don har an kawo lefe wanda a gidan limamin masallacin unguwar aka karɓi lefe, matarsa mai mutunci Inna Saudi ƙawar Innar ce. Haka zalika malam liman abokin marigayi mahaifinta ne, ko ta kan kawun nata ba su bi ba saboda yanda ya wofintar da su, su ma ba su saka shi cikin lamarin auren ba. Kawun yana gefe guda yana kaɗa ƙafafu ne yana jiran su sako shi a cikin shagalin bikin da ya shirin ya ba su kunya, dan ya ce sisinsa ba zai saka a auren ba kuma sai ya rushe wannan aure. To mu je zuwa masu sauraro, shin wannan aure za a ɗaura ko kuma kawun nata zai ci nasara? Shin yaya batun Farha za ta fito a wannan gidan yari kuwa? Idan ta fito kuma me zai sake faruwa? Ya ƙudurinta na ɗaukar fansa za ta cimma gaci? Ha ha ha! Shin Farha za ta gyara kamar yadda take da ƙuduri? Shin ya soyayyarsa za ta ɗore da Jamil kuma wani ƙuduri shi ma ya canza a kan Alhaji da ‘yarsa? Mu je zuwa dai masu sauraro. Duka za ku ji amsoshin nan da ma wanda ban faɗo ba a cikin kashi na 8 a gaba kenan da yadda Allah. Ko dai wanda bai danna subscribing ba Ya taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ga ta nan, gana ya taɓa liking da sharing wa 'yan uwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Bisalam.